Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 11 na marubuciya Aishatu Abdullahi. A nutse ya fito daga toilet, ƙugunsa ɗaure da towel mai ɗan girma, faffaɗan ƙirjinsa da ke ɗauke da ƙirar jarumtaka da gargasa, kana da danshin ruwa ya bayyana. Kai tsaye gaban dressing mirror da ke cike da kayan shafe-shafe da turarurruka ya nufa, stool ya ja ya zauna tare da ɗaukan ɗaya daga cikin mayukan ya shafe jikinsa. Kana ya ɗauki mayukan kansa da turaren kai mai daɗin ƙamshi ya shafa. A hankali ya miƙe ya nufi jikin tangamemen sif ɗin shi da ke cikin bango. Wani ɗanyen boil sky blue ya ɗauka, irin ɗinkin samarin zamani mai masifar kyau ya sanya. Kana ya sanya baƙin hula ya feshe jikinsa da turarrukansa masu daɗin ƙamshi. A hankali ya ɗauki wayarsa da briefcase da ke kan gadon ya nufi ƙofa ya fita. Kai tsaye sashen Ammi ya nufa, bayi da ma'aikatan gidan sai durƙusawa suke suna gaishe shi cike da kamala da kuma ƙasaita yake amsa musu. Yayin da kwarjini da kuma yabarsa ya cika idanunsa. Kallo dai za ka yi mishi ka san Ubangiji ya zuba halitta sa Abdallah kyakkyawa ne na ƙarshe, ba fari ba ne amma kalarsa na da wuyar samu, ya kasance chocolate kala ne da wasu irin ido masu masifar kyau da kwarjini. Yana da dogon hanci da ƙaramin baki, kana ga saje da ya ƙawata kyawun fuskar shi. A nutse ya murɗa handle ɗin ƙofar falon tare da cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Lallausan murmushi Ammi da ke zaune kasan kafet gabanta ɗauke da kayan breakfast ta sakar mishi, kana ta ce, ta amsa mishi sallamar ta ce, "Autana, ka kwashe ladan ai." Murmushi ya yi tare da ware manyan idanuwansa da ke limshe, kana ya ƙarasa gefenta ya zauna, kansa ya ɗaura a kafaɗarta cike da shagwaɓa ya ce, "Kai Ammi, nan aiki ma na bar miki naki." Murmushi ta sakar masa ta ce, "Um, haka dai ka ce." Zamansa ya gyara kana ya daidaita natsuwarsa tare da cewa, "Ina kwana Amina, ya ruwa, ya kuma ƙarfin jiki?" Kallonsa ta yi da murmushi a fuskarta ta ce, "Ruwa alhamdulillah, jiki kam kai za a yi wa, ni kam ina lafiya, ya raunin, ya daina zafi?" Ajiyar zuciya ya sauke kana ya mai da kansa kafaɗar ta ya ce, "Ni kan alhamdulillah Ami, amma na ji tsoron kada wani abu ya same ki." Numfashi ta fesar cikin sanyin murya ta ce, "Da izinin Ubangiji babu abin da zai same ni tunda ina da jarumin ɗa kuma sadauki kamar ka." Ware idanunsa ya tare da sakin murmushi kana ya ce, "Kasancewar ki uwa ta gari kuma tsayayya shi yasa na zama jarumi kuma sadauki." Jinjina kai ta yi kana ta ce, "Tabbas ina alfahari da kai, da ɗaya tamkar da dubu. Tabbas albarkar haihuwa ake buƙata ba taron yuyuyu ba." Murmushi ya yi wanda ya bayyanar da fararen haƙoransa tare da cewa, "Tabbas maganar ki gaskiya ce. A da idan na ga bani da ƙanne na kan ji ba daɗi, musamman idan na tuna bani da yayyu maza sai mata a samana, na kan ji ba daɗi. Amma yanzu alhamdulillah yayyu mata guda biyu sun fi min 10 mazan, haka kuma yana da alaƙa da tarbiyyar da kika ba mu." Ammi kuwa ajiyar zuciya ta sauke kana ta ce, "Autana, ina alfahari da ku, ‘ya'ya uku Allah ya bani amma kun fiye min ‘ya'ya dubu. Sai dai duk da haka ina buƙatar ganin jikoki masu yawa. Ka ga antinka Aisha da Zainab ni suka ɗauko, shekarunsu kusan 15 a gidan miji, amma 'ya'yan Aisha biyu, na Zainab uku." Numfashi ya fesar cikin sanyin murya ya ce, "Insha Allah zan tara miki jikoki masu tarin yawa da albarka, sannan na baki ki musu tarbiyya kamar yadda kika min." Murmushi ta yi tare da shafa saman fuskarsa ta ce, "Ina fatan hakan autana, shi yasa nake so ka yi aure da wuri kar ka tsufa a gauranci."
Baki ya tura kana shagwaɓe ya ce, "Tsufa kuma Ammi, ai namiji baya tsufa." Murmushi ta yi kana ta ce, "Haka dai ka ce, tun yaushe za ka tsufa har ka tsofe?" Dariya ya sanya wanda ya bayyanar da fararen haƙoransa kana ya furta, "Kai Ammi, ba wani tsofewa." Martanin murmushi ta mayar masa tare da faɗin, "Amma ya jikin Mira da Fa'iza? Yau kwana 2 kenan tunda abin ya faru babu wacce ta shigo, kuma jiya ƙafana na ciwo ban samu na shiga na duba su ba." A take yanayin fuskar sai ya sauya, ya mutse fuska yayi sai kuma ya girgiza kai tare da kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya ce, "Maybe da sauƙi Ammi, ni ta ranar Friday ban sake komawa ba, bari na tafi kada in makara." Zama ta gyara tare da fuskantarsa da kyau ta ce, "Ban gane da sauƙi ba, kana nufin baka shiga ka duba jikinsa ba kenan tun shekaran jiya?" Kai ya girgiza ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "A'a Ammi, amma ai da a ce akwai wata matsala za ki ji." Cikin sauri ta girgiza masa kai kana ta ce, "A'a autana, wannan ba hujja ba ce a kan idon ka komai ya faru. Sannan ƙarfe 8 ne yanzu, kana da sauran lokaci da za ka shiga ka duba su. Langabar da kai ya cike da shagwaɓa ya ce, "Please Ammi, Allah ina dawowa zan shiga, amma yanzu na yi latti." Bayan ta ta jingina da jikin cushion kana ta ce, "Haka za ka kula da ɗawainiyar ta bayan aurenku?" Ina kula da halin ko in kula da kake nuna mata autana, ka rage wannan ƙiyayyar da kake nuna mata domin za ku yi rayuwa na har abada ne. Wani abu mai masifar ɗaci ya haɗiye cikin sanyi ya ɗago idanunsa ya kalle ta cikin sauke numfashi ya ce, "Ammi, Samira ba ta cikin kwalitin irin matan da nake son aure, sam ba ta dace da ni ba Ammi. Yanzu fa kika gama cewa kina so ki ga na haifa miki yara masu tarbiyya." Ido Ammi ta tsira masa ganin yadda yake magana cikin sanyin idanunsa a limshe ya ci gaba da cewa, "Ammi, Samira ba ta cancanci zama matata kuma uwar 'ya'ya a gare ni ba. Domin ba ta da wadatacciyar tarbiyyar da za ta tarbiyyantar min da 'ya'ya. Don Allah Ammi ki fahimce ni." A hankali ta shafa sumar kansa cikin rarrashi ta ce, "Autana, kada fa ka manta kai ne da iko a kanta. Da zarar kun yi aure duk dokar da ka shimfiɗa mata ba za ta tsallake ba muddin tana son zama da kai." Cikin sauri ya girgiza mata kai kana ya ce, "Ammi, ta yaya kike tunanin zan ba ta tarbiyyar da bata samu a wajen iyayenta ba? Na san ko da kun aura min ita ba za ta taɓa jin daɗin zama da ni ba domin ba na ƙaunarta." Kafin ta ce wani abu tuni ya fice kai tsaye inda motarsa take fake ya nufa, buɗe mazaunin direba ya shiga ya tayar kana ya danna hon. Mai gadi ya buɗe masa, a hankali yake driving, zuciyarsa na wani irin zafi. A rayuwarsa ya tsani alaƙanta shi da ita bare kuma maganar aure. Cikin minti 15 ya isa harabar makarantar, a natse ya fakin ya fita kai tsaye ofis ɗin firinsifal ya nufa, jikinsa na fitar da sanyayyen ƙamshi yayin da 'yan matan ke aikin kallon shi. A can ɓangaren Imran kuwa zaune yake a kan tirisita jikinsa sanye da kakin sojoji da ya masifar amsar jikinsa, yayin da wasu kyawawan yara mata biyu ke zaune a gefen shi wanda aƙalla shekarunsu ba zai gaza 10 ba. A ƙaƙe kalla da ɗan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa mai launin kore da baƙi, kana ya girgiza kai tare da jan siririn tsaki. Ɗaya daga cikin yaran ce ta bata fuska cikin tura baki ta ce, "Daddy, za mu yi latti fa kuma security zai ba mu horo." Kallon ta tare da fesar da numfashi sai kuma ya kalli ɗayar wacce ta cura baki kana ya furta, "Yanzu za mu tafi, antunku muke jira." Wacce ta cura bakin ce ta kalle shi tare da cewa, "Dad, to ka sa direba ya kai mu please, ni dai wallahi na gaji, gwanda ma Rihana za ta iya ɗaukar punishment Amma ni ba zan iya ba. Harara wacce ta kira da Rihana ta watsa mata, kana ta ce, "Eh, lallai ma Riyana, wato ni ga mai jikin ƙarfe ko?" Miƙewa Imran ya tare da kallon Rihana ya ce, "Oya ki ce Indo, idan bata fito ba za mu tafi." Kai Rihana ta gyaɗa tare da juyawa da gudu ta nufi bedroom ɗin Indo. Daidai lokacin da Indo ta fito hannunta riƙe da hijabinta. Cikin tura baki Rihana ta ce, "Anti Indo, Daddy ya ce ki sauri ko kuma mu tafi mu barki dan ya gaji da zaman jiranki." Indo na sanya hijabi ta ce, "To ku tafi mana, dama kun ji na ce ku jira ni ne? Ina ce ku kuka ɓata mani lokaci wajen shirya ku, amma yanzu kin zo kina min kwainani." Ta yi da maganar tare da ƙarasawa falon. Imran kuwa harara ya watsa mata, babu walwala tare da shi, ya kalli agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa kana ya ce, "Ke ko? Ba ki da aiki sai ɓata mutane lokaci, ki duba lokaci fa, ƙarfe nawa yanzu?" Langabar da kai ta cikin sanyin murya ta haɗe hannunta waje ɗaya tare da faɗin, "Ayya ya Imran, Allah Rihana da Rayana ne suka ɓata min lokaci wajen shirya su." Daidai lokacin Latifa ta fito hannunta riƙe da lunchbox guda biyu, yayin da ɗaya hannun ke riƙe da ƙaramin yaro wanda shekarunsa ba za su gaza 2 ba. Murmushi ta kana ta ce, "Ai lallai dai kam ke da 'yan biyu duka duka mashiririta ne, shi yasa za ku makara ai." Banza inda ta yi mata tare da nufar ƙofa ba tare da ta ba ta amsa ba, ba ta taɓa jin haushinta irin na ranar Juma'a ba. Har ƙasar ranta take jin zafin maganganun da ta faɗa Nina. Cikin sauri Rihana da Riyana suka bi bayanta. Cikin mutuwar jiki da sanyin murya Latifa ta kalli Imran da ke ƙoƙarin fita kana ta ce, "Soja na, kai ma fushi kake da ni kamar yadda Inda ke fushi da ni?" Wani banzan kallo ya watsa mata tare da nufar ƙofa cikin sauri ta ajiye Rayyan da ke hannunta ta bi bayan shi daidai lokacin da ya fita daga falon. Rungume shi ta yi ta baya tare da fashewa da matsanancin kuka. Cikin rauni da shashsheka ta ce, "Ka yi haƙuri don girman Allah soja na, ka yafe min. Na san ni mai laifi ce a wajenka, sai dai ba zan iya jurar fushinka ba. Na tuba, ka yafe min." Numfashi ya fesar kana ya janye ta daga jikinsa ya juya da ita gabansa kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa ya nufi ƙofa ya fita. Limshe idanunta ta hawaye masu ɗumi suka zubo a saman kuncinta. A hankali ta jingina bayanta da jikin ƙofar falon, tana jin wani irin tsanani na fiye da komai a rayuwarta. Imran na fita ya samu duk sun shiga mota ba tare da ya ce uffam ba, ya buɗe ya shiga mazaunin direba ya tada motar. Minti 10 ya yi ya isa wani tsareren gate, a samansa aka rubuta Brilliant Primary and Secondary Academic. Fakin ya kana ya fita ya ɗauki lunch box ɗinsu ya fita. Rihanna da Rihana suka tafi tare da ɗagawa Inda hannu, ita ma hannu ta ɗaga musu. Bayan sun shiga cikin makarantar, kai tsaye ajin su ya nufa ya ajiye, kana ya juya ya shiga mota. A sanye Inda ta kalli Imran kana ta ce, "A yaya Imran, ni na fa ba za mu biya mu ɗauke ta ba." Ya daidaita hancin motarsa a kwalta ya ce, "Saboda na san shiriritanki ya sa na ce da bana kafin ya wuce gonan ya kai ta, idan zan dawo sai in biya in ɗauko ku." Murmushi ta kana ta ce, "Kai ya Imran, Allah ba haka ba ne. Duk shirya twins da ya ɓata min lokaci, kuma ita ma ni na haka take, har na fita har na fita ma kazar-kazar." Ware ido ya kana ya ce, "O in ma twins sun yi haka aiki suka gado, Niran kuma ta fi ki kazar-kazar, kada ma ki haɗa kanki da ita." Yayi da maganar yana limshe idanunsa a hankali, zuciyarsa ya shiga tariyo masa abubuwan da suka faru a tsakaninsu, murmushi ya saki. Ware ido Inda ta yi tana nazartar yanayinsa kafin ta ce wani abu, wayarsa da ke gaban mota ya hau ƙara. Ba tare da ya kalli wayar ba ya ce, "Duba ki ga waye ke kira." Kai ta gyaɗa sai kuma ta saki murmushi kana ta yi picking call ɗin.
Tare da cewa, "La Anti Muna, ina kwana?" Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Lafiya lau auta, ina Imran ɗin?" Tura baki inda ta yi kana cike da shagwaɓa ta ce, "Anti Muna, ko gaisawa fa ba mu ba kike tambayarsa, sai ka ce baki missing ɗina ba." Cikin sanyin murya ta ce, "Za mu gaisa auta, amma fara bashi wayar." Fuska ta ɓata kana ta miƙa Imran wayar. Murmushi yayi kasancewar yana jin daga abin da suke faɗa. Cike da zolaya ya ce, "Lallai yarinya za ki sha wahala in dai kishi kike da ni, ba ki san na fi ki masoya ba." Ƙin tanka masa ta yi ta girgiza kai kana da ya sallama a wayar. Bayan Anti Muna ta amsa sallamar ta ce, "Imran, ku taho yanzu kai da auta." Jin yanayin muryar ta ya sa Imran daidaita nutsuwarsa kana ya furta, "Lafiya kuwa anti? Anti Muna, ya na ji muryar ki haka?" Kai ta girgiza tare da cewa, "Kuna ina ne yanzu?" Da damuwa a saman fuskar sa ya ce, "Ina hanya ne, zan ajiye inda a makaranta sannan na wuce wajen aiki. Me yake faruwa ne?" Kai ta gyaɗa kana ta ce, "Jikin Ummu ne ya tashi, ku zo yanzu." Da ƙarfi ya taka birki kana ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga mu nan zuwa." A ruɗe inda ta ce, "Ya Imran, lafiya, me ya faru?" Bai iya ce mata komai ba sai juya akalar motar da ya yi cikin tsananin tashin hankali zuwa unguwar tasu. A can ɓangaren sa Abdallah kuwa kansa ya dafe da hannunsa na dama yayin da hannunsa na hagu ke saman desk ɗin. Kana idanunsa a lumshe yana bubbuga ƙafarsa na dama a hankali. Firinsifal da ke kallonsa ya sauke ajiyar zuciya ce cike da girmamawa ya ce, "Bundi, aƙalla mun kai awa 1.5 da zama, amma har yanzu babu yaran nan, babu dalilinsu. Anya akwai ƙamshin gaskiya a maganarsu?" Ya ƙarasa cikin sigar tambaya. A nutse ya buɗe idanunsa da ke lumshe kana ya fesar da numfashi mai ɗumi. Jin idanu na yawo a kansa ya sa ya kalli ƙofa. A kan Malam Sa'idu da ke zaune da uban tumbi ya sauke idanunsa. Wani murmushi Malam Sa'idu ya sakar mishi, ya matse fuska sa Abdalle tare da kallon sauran malaman da ke zaune a ofis ɗin wanda baki ɗaya idanunsu ke kansa. Cike da isa da ƙasaita ya ce, "Bana tunanin akwai rashin gaskiya a tare da su, domin ban ga dalilin da zai sa su yi wa wannan mutumin sharri ba muddin babu abin da ya haɗa su." Cike da borin kunya Malam Sa'idu ya miƙe ya kalli Firinsifal kana ya ce, "Malam Hassan, na lura da bawan Allah nan kwata-kwata baya ƙaunar ganina a cikin makarantarsa. Ya tsane ni, ƙofar da zai kore ni kawai yake nema saboda yana da ƙarfin faɗa aji, amma na dogara ga Allah." Wani kallo sa Abdallah ya watsa masa cike da tsanarsa, lallai ɗan Adam sai Allah, to kuwa tabbas zai saita masa tunanin shi. Hannu firinsifal ya daga masa cike da kamala ya ce, "Ya isa haka Malam Sa'idu, ba abin da ya tara mu a nan kenan ba, mu ba ƙananan yara ba ne da za mu riƙa maimaita magana. Ka kama kanka." Komawa Malam Sa'idu ya zauna yana huci a natse firinsifal ya ce, "Bundi, yana ganin ya kamata a bar wannan maganar domin ga dukkan alamu yaran nan ba su da gaskiya tun da gashi cikinsu babu wacce ta zo, bayan kuma sun san da maganar, sannan kai ma kada a ɓata maka lokaci." A fusace sa Abdallah ya miƙe tare da buga tebul ɗin yana wuce ya ce, "Impossible, babu ta yanda za a ce wannan yaran ba su da gaskiya, na tabbata suna da gaskiya, don haka wallahi wa rabbul ka'aba muddin yaran nan suka sake tabbatar mana da abin da suka faɗa sai na ɗaure shi, sai dai ya gama rayuwarsa a prison domin babu amfanin irin waɗannan a doron ƙasa. Wani irin kaɗawa hanjin cikin Malam Sa'idu ya yi tare da ba da sautin wani ƙara cikin ƙoƙarin ɓoye tsoronsa ya ce, "Ni na san akan gaskiya ta nake, kuma nan ba da jimawa ba gaskiya za ta yi halinta, gashi tun kafin a je ko'ina gaskiya ta fara bayyana." Ɗaya daga cikin malaman ne ya kalli firinsifal tare da cewa, "A ganina ya kamata idan akwai lambar gidansu a kira a ji dalilin rashin zuwanta, sannan idan da hali a turo ta." Jinjina kai firinsifal ya tare da faɗin, Ƙwarai ko wannan shawarar ita za a bi, tunda akwai adires da lambar kowane ɗalibi a jikin fayil ɗin, sai a duba nata a kira. Malam Sa'idu da zufa ya karyo masa ya shiga zara ido. Sa'awal da ke tsaye gefensa Abdallah ya jinjina kai tare da cewa tabbas haka za a yi idan yarinyar ta zo komai ya ƙare. Jinjina mai kai firinsifal ya cike da gamsuwa ya kalli Sa'awal tare da cewa, "Awal, duba mana fayil ɗinta." Kai Sa'awal ya gyaɗa kana ya nufi jikin cupboard ɗin ya fara binciken files ɗin. Ya kai minti 20 yana dubawa kafin Allah ya sa ya ga fayil ɗin ta ya ɗauka. Namba biyu ya gani a jiki. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗago da fayil ɗin ya miƙa sa Abdullah. Karɓa sa Abdullah ya ɗauki namba na farko ya yi dialing a wayarsa. Kai tsaye baturiyar da ke magana ta ce "Switch off." Sake dialing ɗayar ya yi, shi ma still switch off. Dogon tsaki ya ja kana ya miƙe a take yanayin fuskarsa.